Assalamu alaikum jama'a masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan tasha tamu mai albarka, wato Ummu Nur TV. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah muna ɗauke da wani daddaɗan littafi mai suna Kowa Ya Iya Allonsa, wanda shahararriyar marubuciyar nan tamu wato Sadnab ta rubuta. Sai ku biyo ni domin jin me wannan littafi namu na Kowa Ya Iya Allonsa ya ƙunsa. Kowa Ya Iya Allonsa, babi na ɗaya. Bismillahirrahmanirrahim. Ƙaramar wayar biban hannunta ta ƙurawa ido tana ta ƙyalƙyala dariya ko ƙifta idon ba ta yi. Cikin banɗakin ɗakin da take kuwa, Jasim ne ɗan kimanin shekaru 4 da hawaye da muryarsa ta dame saboda kukan kiran sunan Anty Basira da yake ta yi. Majinar da take ta zubo masa ta dame da kukan da ya yi fuskarsa duk ta bushe. Ya fi awa ɗaya a kan toilet yana ya gama, amma Basira tana can tana kallo. Ba kuma jinsa ne ba ta yi ba, tana jin sarai, tashi ne ba za ta yi ba sai ta gama kallon da take. Banda dukan da ranƙwashin da Jasim ke sha a hannunta da tsinuwa, don gani take wahalar da ita kawai kawai yake saboda tana aiki a gidansu. A hankali ya yi fakin a farfajiyar gidansa da ke ɗauke da shukokin fulawa da fitilu da suka ƙawata madaidaicin gidansa da bai fiye girma ba. Amma yadda aka fitar da ginin gidan ya sa gidan bala'in haɗuwa kamar irin gidajen Turai. A hankali ya kashe motarsa, ya jawo briefcase ɗin da ke gefensa, ya fito daga motar yana yamutsa fuskarsa saboda gajiyar da ya kwaso. Ko da ya doshi cikin gidan, ji yake ina ma yana shiga ya samu Nimra, da ba wanda zai kai shi jin daɗi, don bayan ta masa tausa sai ya sauke sha'awar da yake fama da shi da a yanzu ya fara sa shi ciwon mara. Tunanin da zai same ta ya sa ya ji ya harba, don a bala'in buƙace yake, dauriya kawai yake. Kwana 3 ma kenan bai saka ta a idonsa ba, yana fita take dawowa, kafin ya dawo ta fice. Ko da ya shiga falon ba kowa sai ƙamshin turaren wuta da ke tashi a falon da ɗan sanyin AC da yake a kunne. A kan kujera ya jefar da briefcase ɗinsa don ya san Nimra ma ba ta nan. Yau ya ɗauka za ta ɗan jira shi tunda kwana ukun ba su haɗu ba. Lumshe idonsa ya yi yana tunanin irin rayuwar da yake da Nimra da a yanzu ya fara gajiya. Uwarka zan ci idan ka ƙara kiran sunana, shege mai ƙwalaƙwalan ido. Sai na gama kallo na zan zo na wanke ma, ɗan iska. Maganar da ya daki kunnensa kenan da ya sa shi buɗe idonsa. A hankali ya miƙe tsaye ba tare da ya shirya wa hakan ba. Cikin ɗan mamaki ya doshi ɗakin Basiran da ke can lungun da kicin yake. Har lokacin yana iya jiyo ashar ɗin da take yi. Jasim da ya faɗo masa da muryar Jasim da ya jiyo ya sa ya ji gabansa ya faɗi. Anty Basira, na gama, don Allah ki wanke min. Ya ji muryar Jasim na fitowa daga ɗakin. Jikinsa na rawa ya ɗauka ya miƙa hannunsa ya tura ƙofar ɗakin da aka ɗan rufo. A kwance ya hango Basirar ta yi rubda ciki da wayarta da ta saka a jikin filo tana ta kallonta, tana ɗan wasa da ƙafafunta biyu ta ɗage su sama. Tun da ta fara aiki a gidan nan wannan shine karo na farko da ya zo bakin ƙofar ɗakin Basirar da bata fi shekara 18 ba. Bai manta irin rikicin da ya yi da Nimra a kan ɗauko 'yar aikin da za ta na kula da Jasim da ya gaji da ɗauko shi daga gidansu ba. Kansa wani irin sara masa ya yi da ya ji Jasim da yake jin duk duniya babu tamkarsa a duniyarsa na magiya cikin kuka yana, "Anty Basira, zan sha ruwa, don Allah ki wanke min. Wallahi idan na zo ban ɗakin nan ko sai na ci uwarka, ka ji tsinannen yaro zai dame ni.
Uwarka ta tafi karuwanci da sunan aiki take zuwa ko kwana ba ta yi a gida? Ubanka nan da baya dariya ma sai ya ga dama yake dawowa gida, gani sun ajiye mai gadi da kular musu da gida tunda ni ba mutum bace ba. Na gama uban aikin nan na zo zan huta saboda mugunta sai ina cikin hutawa kake tsirar kashi. Wallahi in na ga dama a kan masan nan za ka kwana. Ɗan iska kawai. Ka ƙara kiran sunana ka gani. Jikin Jamil wani irin rawa ya ɗauka, idonsa ya kaɗa ya yi jajir yana kallon Basiran da bata san da yana bakin ƙofa a tsaye ba. Kukan Jasim da yake jiyowa ƙasa-ƙasa da yake jin kamar ana watsa masa ruwan zafi ya sa ya ƙarasa banɗakin. Basira kuwa ta miƙe a firgice, Jamil da ta gani ya sa ta dira daga kan katifar da take ta saki ihun salati. Jamil kuwa bai ko kalle ta ba ya nufi cikin banɗakin, har lokacin jikinsa rawa yake. A kan toilet seat ya ga Jasim da fuskarsa ta dame da hawaye da majina, ya rurriƙe toilet seat ɗin jikinsa na rawa saboda kar ya faɗa ciki. Kansa wani irin sara masa ya yi da yadda ya ga Jasim da ko ba a faɗa masa ba da alama ya daɗe a kan toilet seat ɗin. Ganinsa da Jasim ya yi ya sa shi fashewa da kuka yana, "Daddy, ka wanke min, Anty Basira ta ƙi wanke mini." Da sauri ya nufi wajen Jasim ɗin yana jin kamar ya zube a ƙasa saboda rawar da jikinsa yake. Wani irin tausayin Jasim ne ya lulluɓe shi da ya saki toilet seat ɗin ya rungume shi yana sauke ajiyar zuciya wanda ke nuni da ya daɗe yana kukan. Wanke masa yayi ya sauko da shi, har lokacin yana rungume da shi ya ƙi sakinsa sai ajiyar zuciya yake saukewa. Sai da ya yi flushing ya ɗaga Jasim ya saka shi a kafaɗarsa ya fito daga banɗakin yana jin zuciyarsa na wani irin tafarfasa, har lokacin jikinsa bai bar rawar halin da ya zo ya ga Jasim da bai san tsawon wane lokaci Basira ta ɗauka tana gana masa irin wannan azabar ba. Nawa Jasim yake da Basira za ta na gana masa irin wannan azabar? Basira kuwa jikin bango ta maƙale ta ringa yarfa hannuwa tana ta shiga uku don ta san asirinta ya tonu. Da ƙyar idan za ta bar gidan nan da ƙafafunta don ta san irin son da Jamil yake yi wa Jasim. Ba ta ma san lokacin da ya dawo ba don sam ba ta ji dirar motarsa ba. A ƙasa ta zube da ta ga Jamil ya zuba mata jajayen idonsa yana kallonta. Ta haɗe hannayenta tana, "Ka yi min rai Alhaji, wallahi sharrin shaiɗan ne." Basira, Jasim kike gana wa irin wannan azabar? Basira, dama zaluntar min yaro kike yi? A'a wallahi Alhaji, ban taɓa cutar da shi ba, ka tambaye shi ka ji. Basira ta ce cikin tsananin tsoro da ta ga yadda jikin Jamil ke rawa saboda tsananin ɓacin rai. Jamil sauko da Jasim ya yi daga kafaɗarsa da ke ta sauke ajiyar zuciya. Jasim ya ƙara ƙanƙame shi yana, "Ka ɗauke ni Daddy, kar Anty Basira ta dake ni." Jamil rintsa idonsa yayi yana jin kamar ƙirjinsa zai faɗo saboda tsananin ɓacin rai. Yanzu da bai dawo ba haka Jasim zai ta zama a banɗaki. A hankali ya buɗe idonsa ya ƙara saukewa a kan Basirar da bai taɓa tunanin ko dungurar kan Jasim za ta iya yi ba, don a ganinsa ma ta fi ma Nimra kula da Jasim, wanda hakan da ya gani ne ya sa ya haƙura da korar ta don ya bala'in tsanar 'yan aiki. Hajiyarsa ce ta sa baki ya bar ma Nimra ta ɗauko 'yar aikin da za ta na kula da Jasim saboda yanayin aikinsu. Jikin Jasim ya hau dubawa, don ƙila ta daɗe tana azabtar da Jasim ba su sani ba sai yau Allah ya tona mata asiri. A gaban idonsa har goya Jasim take, ashe duk na munafurci ne suna ba da baya take gana masa azaba. A haka ma ya fi Nimra kula da Jasim ɗin, don saura ƙiris ma Nimra ta auri aikinta saboda mahimmancin da take ba wa aikinta a kan aurenta. Ƙananan tabo da ya gani a bayan Jasim da ya kasance fari ƙal Da ɗan shatin da ya gani a fuskarsa ya sa ya ɗago da jajayen idonsa yana ƙoƙarin danne abin da yake ji, don zuciyarsa ingiza shi take da ya isa wajen Basirar ya shaƙe ta har sai ta daina numfashi. Tsawon wane lokaci kika ɗauka kina gana wa yarona azaba haka, Basira? Kin ga jikin yarona duk shatin duka da bulala, dama haka kike, Basira? Alhaji, wallahi bana dukansa, yau ɗin ma tsautsayi ne. Wallahi sai na ɗauki mummunan mataki a kanki, Basira. Nimra da ta ɗauke ki tamkar ƙanwa kike cewa karuwa, ni kaina baki bar ni ba, Jasim da bai miki komai ba kike ganawa azaba bayan duk wata biyan ki nake yi. Yanzu da ban dawo ba haka zaki bar min yaro a kan masai kina auna masa zagi kina auna mana. You will pay for your evil deed. Ni na faɗa miki. Daga haka Jamil ya yi waje da Jasim a kafaɗarsa yana jin Basira na ihun magiya da bashi haƙuri. Ko da ya fito zare makullin ya yi daga ciki ya kulle don ba abin da zai hana shi ɗaure Basira. Har yanzu kansa ciwo yake. Ji yake ma kamar ya yi ta kuka don iya abin da idonsa ya gane masa yau kenan. Ƙila ko abinci ba ta ba wa Jasim. Ɗakinsa ya wuce da Jasim ya kwantar da shi a kan gado. Ya rage kayan jikinsa. Yadda Jasim ke ta sauke ajiyar zuciya ya sa ya ji kamar ya yi kuka. In ka ɗauke iyayensa ba ya jin akwai wani halitta da yake so a rayuwarsa sama da Jasim da ke nema maye gurbin mahaifiyarsa a zuciyarsa. Don daga lokacin da Allah ya masa arzikin samun sa, soyayyar da yake yi wa Nimra rabi ya koma kan Jasim. A weekend shi yake yi wa Jasim komai, wanda hakan ya sa Jasim ɗin ya fi sabo da shi a kan Nimra da ba ta da lokacinsu su biyun saboda aikinta ma ya fiye mata muhimmanci a rayuwa. Da ruwan ɗumi ya yi wa Jasim wanka yana ƙarewa ko'ina na jikinsa kallo. Da bai taɓa nutsuwa ya duba ba sai yau da ya kama Basira tana azabtar masa da Jasim da bai taɓa tunanin ko dungure masa kai za ta iya yi ba. Sai ga shi ashe azaba ma take gana wa Jasim da bai ma kai shekara 5 ba. Sai da ya saka wa Jasim kaya da a yanzu ya rage sauke ajiyar zuciya wannan tsoron da yake ji ya ɗan sake shi. Cikin tausayawa kamar zai yi kuka ya ce, "Ka ci abinci?" Girgiza masa kai Jasim ya yi. Jamil kuwa ya runtse idonsa tsawon mintuna yana hararo irin zaman da Basira ta yi da Jasim da ba su taɓa sani ba. Ƙila ma Jasim ya sha kwana da yunwa bai sani ba. Jasim irin yaran nan ne da ba su da surutu sam, don ko rigima irin ta yara ba ya da shi. A ƙaramin shekarunsa ba zai iya faɗa masa abin da Basirar ke mishi ba. Buɗe idonsa da ya kaɗa ya yi jajur ya yi ya miƙe ya yi hanyar waje. Tsabar ɓacin ran da yake ciki ji yake zai iya ma kashe Basira. Ta ya za ta bar Jasim da yunwa? Ashe ba a banza ba ya ga Jasim ba ya ƙiba, kullum a rame yake. Inda idan ya yi magana sai Nimra ta ce mishi ai irin jikinsa ya ɗauko, ɗan siriri ne shi sosai sai tsawo. Ɗakin Basira ya buɗe ya faɗa ciki. Basira da take ta safa da Marwa a ɗakin da ƙullin Ghana must go ɗinta a gabanta tana tunanin hanyar da za ta bi wajen barin gidan kafin Jamil ya waiwayo ta, don ta san idan har ya kulle ta ba mai fito da ita. Ihu ta sa da ta ga Jamil ya faɗo cikin ɗakin yana huci kamar namijin zaki. Taku biyu ya yi ya damƙo ta da ta nufi banɗaki da gudu. Bai yi wata-wata ba ya shaƙe ta ya haɗa ta da bango cikin wani irin murya yana, "Har horar yunwa kike wa yarona, Basira? Yanzu dama ba ki ba wa Jasim abinci? Mai Jasim ya miki kike so ki kashe min shi? Ki faɗa min kafin ni na kashe ki da hannuna." Basira wurga ido kawai take saboda shaƙar da ya mata don ko magana ta kasa yi. Jamil kuwa ganin idan ya biye wa zuciyarsa sai ta daina motsi zai sake ta, ya sa ya sassauta shaƙar da ya mata. Yana.
Ki faɗa min mai Jasim ya miki kike gana masa azaba har kina masa horar yunwa Basira? Alhaji ka yi min rai, wallahi ba abin da ya min, sharrin zuciya ne wallahi, amma ina ba shi abinci yau ne dai ban ba shi ba. Jamil kasa jurewa ya yi ya rufe Basira da mugun duka sai da ya ga ta daina motsi ya watsar da ita ya fito daga ɗakin ya sake kullewa don in ya duka ba zai sa ya ji ya huce ba, kulle Basirar kawai zai yi don ta azabtar masa da yaro, zai kuma so ya ga wane mataki Nimra za ta ɗauka tunda ita ce ta ɗauko Basira a haka ma don yana tsaye ya ƙi bari Basirar ta samu dama sosai a gidan don Nimra ba ta ƙi ma ta sakarwa Basira ragamar komai na gidan ba. Ta sha tura Basira ɗakinsa a kan ta ɗauko abu kamar wacce ba ta san ciwon kanta ba. Sai da ya yi da gaske Nimra ta haƙura take iya wasu aikace-aikace na gidan. Ko da ya koma ɗaki tea ya haɗa wa Jasim don da ƙyar ma Jasim ya koyi cin abinci ba shi da wani abin da yake so sama da tea. Sai da ya tabbatar Jasim ya ƙoshi ya ajiye ragowar don da yawa ya haɗa masa yadda zai ƙoshi. Faɗar irin tausayin Jasim da yake ji a zuciyarsa ɓata baki ne, don Jasim ba wani daɗin uwa ya sani ba, ba shi da bambanci da maraya tunda bai wani samun kulawar uwa yadda ya dace. Bai manta faɗan da suke sha a kan Jasim ba, don da ƙyar ta shayar da shi nono a faɗarta ba ta so nononta ya lalace. Wata 6 kawai ta shayar da shi ta koma ba shi madara. Ba ta fita da shi sam don gidansu take kai shi da madararsa bai san mai yasa ba ta son yawo da shi ba, don ko aikin ma ba ta koma ba sai da ta daina ba shi nonon. Sai da Jasim ya yi bacci ya tofe shi da addu'a ya miƙe ya shiga banɗaki ya yi wanka ya ɗaura alwala, har lokacin ransa a ɓace yake. Duk sai ya rage ma jin haushin Basira ya koma yana jin haushin Nimra don duk laifinta ne ba ta nuna wa Basira ta san darajar Jasim ba shi ya sa ta azabtar da shi. Sai da ya yi sallar isha ya sako jallabiya ta maza ya fita wajen dining don yunwa yake ji tun safe ma rabonsa da abinci, ba kuma cin abinci yake a waje ba. Kulolin da ke jere ya buɗe ya ga tuwon shinkafar da ya ce Nimra yana sha'awa shi ta yi da miyar kuka. Sai dai ƙamshin miyar bai buge shi kamar yadda ya saba ji ba, don Nimra ba laifi ta iya girki sosai, shi ya sa ma ba ya iya cin abinci a wani wajen sai dai nata. Daga ɗaga tuwon da ya ji kamar dutse ya gane ba Nimra ce ta yi abincin ba. A hankali ya saki tuwon da ya yanko ya dafa kansa da ya ƙara sara masa na tsananin ɓacin ran raina shi da Nimra ta yi. Tun safe tana gida sai 6 take fita aiki na yamma, wai har ba shi da darajar da za ta iya masa girki sai dai ta ba wa Basira ta yi masa girki. Jikinsa har rawa ya ɗauka saboda tsananin ɓacin rai don har ga Allah Nimra ta fara kai shi bango. Ɗaki ya koma ya zare wayarsa da ya sa a caji ya hau kiran Nimra a waya yana jin dama zai iya shiga ta cikin wayar. Sai dai kira biyar da ya mata ba ta ɗauka ba, busy ta danna masa. A ƙarshe sai ga gajeren text ɗinta ya shigo ta message, "Ina kan aiki my love, in na gama zan kira ka. Na ma dropping message ta WhatsApp, you will like it. Love and miss you." Haka nan take masa idan dutin dare take don kiran ma da zai mata a waya ba ta ɗagawa sai ta ce masa aiki take. Ba shi da bambanci da ma wanda ba shi da matar. Nimra na fara gajiya da wannan aikin naki. Har a ce ban isa ki min girki ba sai kin ba wa Basira ta min. Ba ki da lokacina, ba ki da lokacin ɗanki. To a gaskiya ba zan iya ba, ki zaɓi ɗaya a cikin aurenki ko aikinki. Da yawuna dai ba zan ƙara barinki ki je wani aiki ba. Banda na dawo gida da wuri da yanzu Jasim ya zama matacce. Daga haka ya tura mata ya kashe wayarsa don matakin da zai ɗauka kawai kenan. Ba zai iya ci gaba da irin wannan rayuwar 5 hours ago. A zaune take a falo tana latsa wayar hannunta sai murmushi take ta zubawa, don hira take da Hindu da kusan ita ce aminiyarta yanzu ba ta da sama da ita, a asibiti ɗaya suke aiki, kusan halinsu ya zo ɗaya da komai, shi yasa suke ji da juna. Taɓa ta Jasim ya yi da ya fito daga ɗakinta da Basira tana ɗauko shi daga makaranta ta masa wanka ya sha tea bacci ya ɗauke shi. "Momi, ruwa zan sha," Jasim ya ce a karo na uku yana ƙara taɓa ta, har lokacin idonta na kan wayarta ta kasa ɗagowa ta kalli Jasim don labari Hindu ke bata na yadda suka kwashe da mijinta daren jiya. Ta matsu shida ta yi ta fice daga gidan yadda za su haɗu su sha labari. "Kai Jasim, yanzu don za ka sha ruwa ba za ka je ka faɗa wa Basira ba sai ka zo ka dame ni," ta ce tare da jan dogon tsaki ta hau ƙwallawa Basira da Jasim ya fara zuwa ɗakinta ta zuba masa rankwashi a ka ta yi ƙasa da murya tana, "Don uwarka ka baro karuwar uwarka a falo ka zo ka dame ni akan za ka sha ruwa, sai na cire ma idon nan naka shege." Ta kai hannu kamar za ta taɓa masa idon. Jasim kuwa ya yi baya da sauri tare da barin ɗakin Basirar da yake bala'in tsoro kamar mutuwarsa. Har ɗan cikowa idonsa ya yi da ƙwalla amma Nimra duk ba ta lura ba saboda chatting ɗin da ya ɗauke mata hankali. Basira da sauri ta fito daga ɗakinta ta zo ta zube a gaban Nimra da take jin dama tana da halin kashe ta don tana ƙona mata rai yadda take bautar da ita a gidan. Shi ya sa idan ta gama ba ta wahala kafin ta fita, tana fita take sauke haushinta a kan Jasim. Duk da ta girme ta amma a ido ta fi ta jiki, don idan ka ga Nimra tunani za ka yi ba ta fi shekara 18 ɗin ba, don ƙaramin jiki ne da ita sosai irin na Fulanin nan, ga ta da kyau kamar wata budurwa. "Wai uban me kike a ciki Jasim ke neman ruwan sha?" "Banɗakin da kika ce na wanke nake wankewa Anty." "To ruwa zai sha, ki ba shi ruwa ya sha ki zo ki kunna masa cartoon ya yi kallo. Idan kin gama wanke banɗakin kuma ki canza zanin gadon ɗakin Abu Jasim kafin ya dawo ya min masifa." "To Anty," Basira ta ce da sauri ta sungumi Jasim don a gaban idon Nimra sosai take tattala Jasim, duk da wani zubin Jasim na ɗari-ɗari da nuna jin tsoronta. Ko a yanzu mutsu-mutsu yake zai sauka saboda mintsininsa da take, amma irin riƙon da ta masa ya sa ya bar motsi. Ko da kuwa kuka zai yi ko ya yi hawaye Nimra ta gani sai ta ja tsaki tana, "Ka fiye shagwaɓa wallahi Jasim, duk babanka ya biya sangarta ka." Ruwan roba ta ɗauko ta ba shi, tsoron Basirar ma ya sa ya kasa buɗe bakinsa ya sha sosai saboda kamar za ta kashe shi da mugun kallo. Sanin Nimra na zaune ya sa ba ta zuba masa rankwashi ba, ta kai shi gaban TV ta kunna masa cartoon ɗin don yau babu Islamiyya. Sai hararar Nimra take ƙasa-ƙasa da ke dariya idonta kafe a waya. Banɗakin ɗakin Nimra ta shiga ta wanke banɗakin don ƙarya ta mata akan banɗaki take wankewa don ɗaki ta shige take waya da saurayinta, don ta san ko awa za ta yi tana wayar ba lallai Nimra ta neme ta ba saboda nacin da ta santa da shi wajen riƙe waya. Sai da ta gama wankewa ta fito ta shiga ɗakin Jamil da ta san da a ce yana nan ko falo ba ta isa fitowa ba, don ya fi son ma a ce Nimra ke aikin gida, babu yanda zai yi da Nimra ne take aikace-aikacen gidan. A haka ma bai san tana shiga ɗakinsa ba, don ba ƙaramin gargaɗi ya yi wa Nimra a kan ta ba, don ya ce aikinta shi ne shara da wanke-wanke sai kula da Jasim, amma duk wani abu da ya shafe shi Nimra yake so ya ga tana yi.
Duk ranar da ya kasance Lahadi kuwa ji take kamar ta taka rawa, don a ranar har Jasim ɗin Nimra ce za ta yi aikinsa, don wanke-wanke ma ƙiris ya rage ya ce Nimra ta ringa yi don ƙiri-ƙiri yake.